Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ci gaban labarin Mejo Najib kashi na uku. Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban wannan labarin naku wanda Autar Alheri ta wallafa. Yake zuwar muku a Taskar Hausa Novels. Kada dai a manta, idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Da sauri ta buɗe ɗakin tare da ficewa ta banko ƙofar. Hakan ya ankarar da su wani ya shigo kenan. Cikin sauri Anty Hauwa ta miƙe tare da durowa daga kan katifar tasu, ta fito waje ta leƙa a can ta hango Iseta zaune wurin sto ɗinsu tana kuka. Tsaki ta ja, kana ta yi komawarta domin ta gano ita ce ta shigo ɗakin. Cikin sauri Anti Bilki ta ce, "Waye ya shigo, Hauwa?" Wannan banzar ce mana, ni wallahi na ma ɗauka maman siya Balla ce, ko ‘'yar bala'in nan maman Salmu, har na tsorata, yanzu ta katse mana jin daɗin mu. Da saura kaɗan na kawo shi, mu je ki so samun please. Ta ƙarasa zancen tana kama hannun Anti Bilki ta tura a gabanta. Aiko cikin sauri ta shiga yi mata abin da take buƙata, a take suka koma ruwa, wa iyazu billah. Allah ya kare mu da zuri'ar mu baki ɗaya. Wa'anda ke yi kuma Allah ya shirye su don alfarmar Annabi. Iseta bata koma ɗakin ba sai da ta ga fitowarsu sun shiga wanka. Anti Bilki ce ta fara yi, bayan ta fito Anti Hauwa ta shiga. Hakan ya sa ta miƙe ta shiga cikin sauri ta shirya kamun Anti Hauwa ta fito domin ba ta ƙaunar su haɗu saboda Anti Hauwa akwai baƙin hali. Sai da ta gama shirinta kana ta fito tsakar gidan domin ƙarasa aikinta. Amma fa zuwa yanzu ta fara ɗingishi domin inda ta bugu ya fara mata ciwo sosai. Sai da ta ƙarasa abin da take kana ta je ta yi wa babansu ina kwana. Daga nan ta bi duk matan gidan ta gaida su kamar yadda ta saba. Duk da hantarar da suke mata amma bata fasa gaida su ba domin wannan umarnin mamanta ne. Gun Mama Bintu ne na ƙarshe tana zuwa bayan ta gaida ta, ta amsa kamar yadda ta saba ita ma ba yabo ba fallasa. Kana ta ɗauko abin karin kumallonta ta bata. Karɓa ta tare da mata godiya kana ta miƙe ta bar gidan. Kai tsaye wannan kangon ta nufa inda wannan mahaukaciyar ke zaune ta same ta kamar kullum tana tsince-tsincen ƙananan duwatsu a wurin. Zama ta yi kusanta tare da riƙo hannunta ta cire duwatsun da ke ciki kana ta saka ruwa ta wanke mata hannu tare da bata ta wanke baki kamar yadda ta koyar da ita. Sa'an nan ta bata abincin da ta kawo mata. Aiko kamar jira take ta karɓa da sauri ta soma ci cikin zafi kamar wani zai ƙwace mata. Ita dai Isita da kallo kawai take binta tana share ƙwallar idonta. Allah ya sani tana son wannan baiwar Allah har cikin ranta, tana jin ƙaunarta sosai a ranta idan ta tuna cewar mahaukaciya ce. Abun na so sa mata rai sai dai ba yadda za ta yi da hukuncin Allah. Suna a haka har ta gama cin abinci, yau ma kamar kullum sai da ta gyara mata komai ta ga wurin ya koma yadda take so. Sa'an nan ta tashi ta bar gurin. Kai tsaye gidan su ƙawarta Halima ta nufa inda ta same ta zaune tana shan kunun gyaɗa da fanke. Zama ta bayan ta gaisar da maman Halima suka soma shan kunun tare. Ita dai Halima bata ce wa Iseta komai ba domin har yanzu lamarin maman Iseta na a ranta kuma ta kasa gaya wa kowa har mamanta, sai dai abin ya ƙi barinta ta samu sukuni. Sai da suka gama shan kunun kana Iseta ta ce, "Halima, me yasa jiya baki je gidanmu ba? Ko har yanzu tsoron ma kike ji?" Iseta, ai dole ne na ji tsoro, ke ma kin sani, sai dai na yarda cewa ba za ta cutar da mu ba, saboda na gani da idona da za ta yi mana wani abun da ta yi amma ba ta yi ba. Sai dai abin da yake bani tsoro a nan shine Iseta, dama mamanki ba mutum ba ce, amma ke kike mutum? Shin wai da gaske ma ita ce mamanki, ko dai akwai wani abin da kike ɓoye min ne Iseta? Hajo ruwa fa. Tun kafin ta ƙarasa Iseta ta yi saurin rufe mata baki tana girgiza mata kanta. A take idanta suka ciko da ƙwalla cikin dakiya da jarumta. Ta haɗiye abin da ya tokare mata maƙoshi kana ta buɗe baki cikin muryar gaskiya da gaskiya ta ce, "Yes Halima, wannan kifin da kika gani ita ce mamata, ita ce mahaifiyata. Ba ni da wata uwa a duniya sama da ita kuma ina alfahari da hakan." Nisawa ta yi kamun ta ƙarasa goge ƙwallon da ta ƙara ciko idanta, kana ta ce, "E, ita ɗin ba mutum ba ce kamar kowa, amma ta fi mutanen kyakkyawar zuciya. Kuma hakan Allah ya tsara, hakan yake son ganinmu, ita ba bil'adama ba, amma ‘yarta bil'adama, kuma ba na jin baƙin ciki a haka, sai ma daɗi da alfaharin kasancewarta uwa a gare ni nake ji domin na huta da zama cikin ƙazantacciyar rayuwa irin ta gidanmu." Shiru ta ɗanyi kamun ta riƙo dukkan hannayen Halima ta ce, "Please Halima, ki daina jin tsoron mamana, ki taya ni son abin da nake so.
Domin ita ce farin ciki na, kuma ki sani har abada ba za ta taɓa cutar da mu ba, domin uwa ko da muguwa ce ba za ta cutar da 'ya'yanta ba, balle irin ta uwar mai zuciyar salihan bayin Allah. Ta ƙarasa zancen tana kafe Halima da sexy eyes ɗinta. Shiru wurin ya ɗauka na wani lokaci kafin Halima ta sauke ajiyar zuciya tare da sakin kukan da take riƙewa tun ɗazu, ta rungume Iseta sosai a jikinta. Kana ta shiga magana cikin kuka take faɗa: "Har abada ba zan taɓa kin abin da kike so ba Iseta, ko ma baƙinta nake yi ba, tsoronta ne kawai nake ji, amma yanzu kin cire min tsoron kuma kin tunatar da ni abin da na manta akan uwa. Saboda haka daga yau ki saka a ranki cewa ma mamarmu ce mu duka, ba wai ke kaɗai ba." Wani irin daɗi ne ya lulluɓe Iseta wanda bata san lokacin da ta ƙara rungume Halima ba tana sakin nata kukan. Mamar Halima ce ta share tata ƙwallar cikin jin daɗin amintakar yaran nasu ta ce, "To ragwaye, idan kun gama kukan ai sai ku tashi zuwa Islamiyya, lokaci na ƙurewa." Ɗagowa suka yi a tare suna kallonta, ganin tana musu murmushi ne yasa duk suka saki murmushi su ma tare da miƙewa suka yi mata sallama suka fice. Bayan wata 3, Lagos, Banana Island. Zaune yake cikin tangamaiman ofis ɗin shi yana wani aiki a kwamfuta ɗin shi. Knocking aka yi amma ya ƙi ba da izinin shigowa domin ya duƙufa akan aikin da yake. Inda yake ganin wani attack da ake yi a tsakanin sojojin Nijar da wasu 'yan South Africa suna haƙar ma'adanai tsakanin Yobe State da Kogi. Kuma abin da bai sani ba shine tun a Yamai wannan badakalar ta fara, hakan ya sa sojojin na Nijar biyo su har Najeriya. Sai dai har izuwa yanzu wasar ɓuya ake yi tsakaninsu. Ba su yi nasarar kama koda mutum ɗaya ba. Buɗe ƙofar da aka yi ne ya katse mishi abin da yake, sai dai ya san kaf faɗin duniya mutum ɗaya ne zai mishi hakan, domin ya san cewa duk da kusancin da ke tsakanin shi da Kaftin Jamil ba zai shigo ba, tabbas sai ya bashi umarni. Wanda ya shigo kuwa zama ya kawai tare da juya kwamfutar gaban shi, sai a lokacin ne ya kalle shi. Wani kyakkyawan matashin saurayi ne wanda ba zai wuce sa'an Mejo Najib ba. Kyakkyawa ne sosai, sai dai shi chocolate colour ne. Amma fa akwai kyau, domin tabbas idan baka ga Najib a wuri ba, za ka ce ba wanda ya kai wannan saurayin kyau. Sai dai fa idan Najib na wurin to shi ɗin za mu kira shi da mummuna. Ɗagowa ya kalli Mejo da ya limshe golden eyes ɗin shi ya ce, "Najib, ashe ka ga abin da ni ma na gani yanzu, ya za mu ɓullo wa wannan lamarin? Ka san fa yanzu ido za a sa muna domin ganin abin da za mu yi. Idan kuma ba mu yi komai ba a samu abin gaya wa shugaban ƙasa tunda sun tsani ganin mu a wannan matsayin." Shiru Mejo ya yi bai ce komai ba kuma bai motsa ba, tunanin maganar wannan guy ɗin kawai yake har sai da mutumin ya fidda ran zai yi magana, sa'an nan ya nisa tare da buɗe golden eyes ɗin shi akan wannan saurayin kamin ya ce cikin muryar da jin takasan mamallakinta a cikin fushi yake ya ce, "General, wannan abin akwai sarƙaƙiya a cikin shi fa. Idan ba hakan ba me ya kawo sojojin Nijar a Nijar yin wani aiki ba tare da izini ba? Kuma idan da izini suka shigo to izinin waye? Wane ne yi wannan yankan hukuncin ba tare da suka hannuna ba?" Nisawa General Aliyu Haidari kana ya ce, "Tabbas akwai wata a ƙasa Mejo, amma ba mu da zaɓi, dole ne mu yi wani abin a kai." Ɗan shiru ya na wasu 'yan mintuna kamun ya ce, "Shikenan, za mu yi, amma ba za mu tura kowane rukuni ba, da kanmu za mu yi wannan work ɗin." Ya faɗa cikin tabbatar da maganarsa, "It's okay, amma mu kaɗai? No, Captain Jamil da Captain Amir." "Okay, ba damuwa, hakan ya yi." Daga hakan suka ci gaba da duba yadda abin ke tafiya domin su sanya za su fuskance shi. Sai da yamma lis kana suka bar barrack ɗin, kowannensu ya nufi gidansu. Ko da Mejo ya shigo falon gidan ba kowa, hakan ya sa ya haura part ɗin shi kai tsaye, Kaftin Jamil na take mishi baya. Tun a falo ya fara cire kayan jikin shi yana fatali da su. Kaftin Jamil ne ya rinka bin kayan yana kwashe mishi har ya kai bedroom ɗin shi. Yana shiga ya shige bathroom domin ya yi wanka. Daga ganin yadda yake yin komai a tsanake za ka san cewar a gajiye yake. Sai limshe golden eyes ɗin shi yake yana ƙara ware su. Shi kuwa Kaftin Jamil ajiye mishi kayan shi yayi a kan bed ɗin shi. Kana ya juya ya ficewar shi. Ya jima a cikin bayin yana wanka, sai da ya gama wankan tas ya fito daga cikin bath ɗin, idon shi ya sauka akan ƙofar bathroom ɗin. Golden eyes ɗin shi ya zaro ganin gashin mace tana leƙen shi a ban ɗaki. Cikin mugun mamaki da baƙar zuciya ya finciko tawul, ko gama ɗaura shi bai yi ba ya nufi ƙofar fita daga bath ɗin. Zuwa yanzu kuma kowa yake leƙen shi ya fahimci Mejo ya gan shi, hakan yasa aka yi hanzarin barin wurin. Ko da ya buɗe ƙofar cikin hasala sai ya ga ba kowa, amma ya tsinkaye wucewar kowace shi da gudu tana sauka ƙasa.
Kuma tabbas mace ce, ba wai namiji ba. Juyawa ya koma bedroom ɗin, zuciyar shi in banda tafasa babu abin da take yi. A ran shi na tunanin wace ce za ta shigo mishi part kai tsaye har ta wuce falo kuma ta zo bedroom ɗin shi, kuma har ta samu damar leƙen shi a bathroom. Tukunna ma idan ta leƙa shi, uban me za ta gani? Sanin shi ne ba ta yi ba kome? Ya tambayi kanshi tambayar kuma da ba mai bashi amsar ta. Cikin sauri wata zuciyar ta ce mishi, "Yo me za ta gani in ban da tsiraicinka? Suturar da Allah ya yi ma killatacciya ita ce take buƙatar gani ko wace ce." Yana kaiwa nan a zancen shi ya ji wani irin ƙololo ya danne mishi zuciya. Nan take idon shi suka yi jajir, cikin fishi ya miƙe yana saka kayan shi. Komai bai shafa ba balle wani turare, masifa na cin shi. Ba abin da yake gani a idon shi sai yadda ya ga wannan koma wace ce tana leƙen shi. Kenan ana nufin ta ga jikin shi kome? Duk shi kaɗai yake yi wa kanshi wannan tambayoyin, gabaki ɗaya ya hargitsa ƙwaƙwalwar shi. Yana gama saka kayan ya fito falo, cikin sauri yake taka matattakalar uku uku biyu biyu, hakan yake haɗawa domin gani yake kamar baya sauri. Yana saukowa ya samu mama a falo tana haɗa kayan abinci a kan dining. Mai da kallon shi ya tsakiyar falon ya ga ba kowa a nan ma. Ƙarasa kusan ta, murya a daƙile ce, "Mama, wa ya fito daga part ɗina yanzu, please?" A hankali mama ta ɗago tana kallon shi kamun ta girgiza kanta ta ce, "Babu kowa, ni kan ban ga kowa ba, domin ina kicin, wani abun ne ya faru?" "Nothing," kawai ya ce a taƙaice kamun ya juya zuwa harabar gidan, zuciyar shi a cunkushe. Da kallo mama ta bi shi har ya ɓace wa ganinta, kana ta saki murmushi kawai tare da juyawarta zuwa part ɗin Daddy. Gombe. Bayan sun dawo daga Islamiyya ne suka nufi wani ɗan dandamalin samari inda duk wani saurayi mai ji da kanshi a garin nan ne wurin zaman shi. Tun daga nesa ya hango su tafi kamar wasu taurari, cikin farin ciki ya taso yana faɗar, "Masha Allah, Iseta, kuna so ku zautar da samarin unguwan nan ne ko yaya? Irin wannan ɗaukar hankali haka?" Ya faɗa yana washe baki. Ita dai Iseta murmushi kawai ta yayin da Halima ta ce, "Ba ka da dama ya Shamsu." Ai ku ne ba ku da dama, ya ake ciki ne na ganku yanzu da rana tsaka?" Nisawa Iseta ta sabida jin tambayar tashi, kana ta buɗe baki cikin sexy voice ɗinta ta ce, "Ya Shamsu, don Allah wata alfarma nake nema a gunka, please." "To fa, wace irin alfarma, Iseta?" "Zo mu je ka ga," ta faɗa tare da yin gaba ita da Halima, shi kuwa Shamsu ya bi bayansu. Ba su zarce ko ina ba sai kangon nan da mahaukaciyan nan ke zaune. Cikin sauri Iseta ta ƙarasa gare ta ganin tana karkarwar ɗari. Ga dukkan alamu ba ta da lafiya ne. Hankali a tashe Iseta ke faɗar, "Inna lillahi, me ya faru ummina? Me ya same ki hakan?" Take tambayar ta kamar wata mai hankalin da za ta yi mata cikakken bayani. Ganin duk hankalinta ya tashi ne, "Ina ga fa ba ta da lafiya ne Iseta, mu je a siyo mata magani, kin ji ko?" "Ah ya Shamsu, ba na so a siyo mata magani, dama ina so na ɗauke ta ne daga nan mu kai ta asibitin mahaukata. Shine alfarmar da nake nema a gunka, domin wallahi ba na son zamanta a wurin nan. Raina ƙuna yake sosai kar wani abin ya zo ya cutar da ita, balle kaga da yawan mutane ba su kula da tana wurin nan ba. Amma yanzu sanadiyar shigowar mu tare da kai ya saka sai leƙen mu ake, a tunaninsu wani mugun abu ne ya kama. Please, dan Allah ka taimake ni na kai ta asibiti, wallahi ina da kuɗin da za a yi mata komai, kawai dan na san ba za ta karɓe ta a hannun mace ba ne shi ya saka. Ya Shamsu, dan Allah." Ta ƙarasa zancen tana sakin kuka mai ban tausayi. Ajiyar zuciya ya Shamsu ya sauke kana ya ce, "Shikenan Iseta, ko da baki da kuɗi ni mai baki ne, kuma wannan abin idan mun yi jihadi ne domin za mu taimaki rayuwa ne. Saboda haka bara na samu a Daidaita Sahu mu je ko?" A wannan karan Halima ce ta samu zarafin yin magana ta ce, "To ya Shamsu, mun gode sosai, Allah ya bar zumunci." "Amin ya rabbi," ya amsa kana ya miƙe ya fice. Ko minti 10 bai da tafiya ba sai gashi ya dawo da mai napep har bakin ƙofar kangon gidan. A haka suka kama ta, Halima da Isa da Iseta suka saka ta a napep ɗin, suka nufi asibitin mahaukatan da ke cikin garin Gombe. Suna zuwa kuwa suka ci sa'a aka karɓe ta, domin an yi mata duk wani gwajin da ya dace a ce an yi mata. Idan zai yi su ajiye ta a nan. An koyi nasara domin dai sun karɓe ta, sai dai dukkan kuɗin hannun Iseta har na hannun ya Shamsu ba za su isa a yi mata abubuwan da suka dace ba. Hakan ya sa Iseta ta ce su yi musu alfarma, gobe za su kawo sauran kuɗin. Da hakan suka yi wa ma'aikatan asibitin sallama suka tafi gida. Ko da suka dawo yamma ta yi lilis, hakan ya sa suka yi sallama da juna, kowace ta nufi gidansu. Yau ma kamar kullum tun a sauran gidan Iseta take jin hayaniyar mutanen gidan nasu.
Hakan ya sa ta shiga cikin ta ɗaure, domin sai yanzu ta tuna cewa tun safe ta bar gidan kuma bata waiwayo ba sai yanzu. A take idanta suka ciko da ƙwalla, cikin tsoro ta kutsa kai cikin gidan. Da iya Hasi ta fara cin karo tana ɗora wani almajiri shara zai zubar musu. Wani mugun kallo ta jefi Iseta ɗin da shi ba tare da ta ce mata komai ba. Hakan ta zaga ta ta wuce. Sai dai abin da ya ba wa Iseta mamaki, dukkansu matan gidan sun fito suna alwalar sallan magariba, amma ba wadda ta ce mata komai. Zubaida ce ta ɗago tana faɗar, "Ina kika je Iseta tun safe sai yanzu zaki dawo? Wai kin san abin da Abba?" Saurin haɗiye kalamunta ta yi saboda wata muguwar tsawa da iya Hasi ta doka mata. Tana faɗar, "Shine sallar da zaki, shegiya mai shegen baki kamar na aku." Tsit Zubaida ta yi saboda masifar uwar tata, ta shigewarta ɗakinsu. Ita ko Iseta wani irin faɗuwa gaban ta yi, amma bata ce komai ba. Mama Bintu ce ta ɗago ta ganta a tsaye sai yanzu, ta buɗe baki cikin murya mai taushi ta ce, "Maryama, je ki yi sallah mana." "To mama," ta faɗa ta nufi inda butocin gidan suke. Tana zuwa kuwa Jidda ta miƙo mata butar ta ce, "Ya Iseta, gashi, idan kin gama ki kai wa Mama Salmu." To kawai ta ce ta karɓa domin yin alwalar. Bayan ta kammala ta ɗauka ta kai wa Mama Salmu. Ita dai bata ce mata komai ba har ta yi wucewar ta ɗakin su. Dukkansu 'yan matan suna ɗakin, Jidda na kwance akan sallayar da ta yi sallah. Juwaira na gefen ta zaune tana chat a wayarta, yayin da Zubaida ake cin abinci, su kuwa gogayen suna kwance akan katifarsu. Anti Bilki ta yi matashin kai da cinyar Anti Hauwa. Shimfiɗa ɗan kwalinta ta yi ta tada sallah, sai da ta gama ta yi addu'arta kamar yadda ta saba. Kana ta miƙe tana faɗar, "Anti Hauwa, Anti Bilki, ina wuninku?" Ta faɗa cikin sexy voice ɗinta mai bala'in rikita su. Ba Anti Bilki ba a wannan karan, har Anti Hauwa sai da ta lumshe idonta, kana ta buɗe su tana zabga mata harara. Ita ko Anti Bilki ta ce, "Lafiya ƙalau Iseta." Daga hakan ba su kuma bi ko ta kanta ba. "Anti Juwaira, ina wuni?" A ɗage Juwaira ta ɗago tana kallonta kamun ta ja tsaki ta ci gaba da abin da take. Zubaida kuwa kallon juna suke kawai ita da Iseta ɗin. Suka sakarwa juna murmushi domin sa'annin juna ne. Jidda ko ta bi su dukkansu tana yi musu ina wuni domin dukkansu ita ce ƙarama. Suna zaune a ɗakin, ita dai Iseta tana laziminta. Yayin da sauran kowa da abin da yake yi, kamar daga sama suka ji muryar Ya Bala yana dakawa Iseta kira kusan ƙarfe 9:30 na dare yanzu. A razana ta miƙe ta fita, da kallon mai ta ya bi ta kamun ya jefa mata ƙananan kayan shi boxers ya fi 10 da wasu riguna, ya ce ta wanke mishi yanzu, ya juya ya fita. Babu ko sabulu balle omo, kuma babu ko halin tambaya. Sai dai ta ɗauki nata ta yi mishi, kuma idan ya ƙare ba mai bata wani, tunda dama babansu ne ke basu duk ƙarshen wata. Yakan ba wa kowa abin larurar shi. Bata ce komai ba ta ɗauka ta je ta wanke mishi, tana kuka tana yi har ta gama. Ga muguwar yunwa tana ji, amma babu halin tambayar abinci, domin ko za ta mutu iya Hasi ba za ta taɓa bata abinci ba tunda yau ita ce da girki. A hakan ta yi wankin ta gama, yana can ƙarshen soron gidan yana kallonta yadda jikinta ke juyawa idan tana wankin. Abin ya yi bala'in tafiyar da shi. Domin kuwa kowane gaba na jikinta juyawa yake, hakan yasa ya dafa setin wandonsa yana nishi har sai da ya kawo, bai san yayi ba. Sai da ya ji jikin shi na karkarwa zai kawo, sa'an nan ya ankara a bayan gayya ta gama aiki. Sai da ya gama releasing ɗin kana ya bar wurin yana faɗar, "Shegiya mai kayan daɗi, a hakan ma ai na rage zafi." Ita ko bata san yana yi ba sai da ta gama wankin duka, kana ta shiga wanka ta fito. Ko da ta koma ɗakin su duka 'yan matan sun yi bacci har da sa'an ta Hauwa. Nisawa ta yi a ranta ta ce, "Yau ba iskancin kenan, to Allah ya ƙara shirya mu." Daga hakan ta yi shirin baccinta ta kwanta. Babu wata jimawa bacci ya ɗauke ta, sai dai ba mai nauyi ba, kasancewar yunwa take ji sosai. Sai da dare ya raba sosai, kamar a mafarki ta ji ana shafa ta ana murza mata albarkatun ƙirjinta. Sai wani shinshina ta ake ana sauke numfashi tare da wasu zantuka marasa kan gado. Faɗa ake, "Ina son ki Iseta, ina son ki, ina so na lashi zumar ki, ke ta daban ce Iseta. Komai naki daban ne, komai naki mai kyau ne, wayyo Allah, yau zan huta ana." Ana wannan surutun kuma ana lasar mata kunne tare da ƙoƙarin fidda mata na shanunta a waje. Sai wannan lokacin ne ta gane tabbas ba mafarki take ba. Cikin tashin hankali ta buɗe sexy eyes ɗinta tare da wata irin muguwar zabura ta hankaɗa abin da ke kanta yana neman lahanta ta. Aiko ita ma wadda aka hankaɗe ɗin ta zaburo ta yo kanta. To masoya masu sauraro, kada dai a gaji da mu, yau ma'anan zan dakata, sai ku tara a shirinmu na gaba.
Domin jin ci gaban wannan labarin naku na Mejo Najib wanda Autar Alheri ta wallafa yake zuwar muku a taskara Hausan Novels. Mu haɗa wani jigon.